Irin taimakon da Aminu J Town ya fara yi yayin da yake cewa a taimaki wata mata, wata baiwar Allah, yayin da suka je gidanta a garin Kaduna suka duba matar, jikinta ga baki ɗaya wani iri ba daɗin kani, yayin da kuma matar cutar kansa ta kama ta. Ga ta ga 'ya'yanta, amma gidansu ga baki ɗaya na bukka ne. In za ka shiga ma sai ka tsuguna, gidan ruwa ga baki ɗaya ya fara cinye shi. Shi isa ya fito yake roƙon Allah, dan Allah dan Annabi da mutane, ku taimaka ku taimaki wannan matar. Aminu J Town yana taimakon mutane kuma yana karɓar tallafi domin ya taimaka wa mutane da marayu. Yayin da kuma wasu mutane suke zagin Aminu J Town akan irin abubuwan da yake yi. Wasu kuma suna cewa yana yi ne domin ra'ayin kansa. Aminu J Town kowa ya san babban mawaƙi ne kuma yana karɓar tallafi domin ya taimaka wanda ba su da shi. Gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe Abba Kabir Yusuf ya bada kuɗi maƙudai domin a je a taimaka wannan matar. Zaɓaɓɓen gwamnoni kuma na sauran garuruwan, har gwamnan wato Bauchi ya fito ya yi magana akan irin abubuwan da suke faruwa a ƙasarsa, shi bai sani ba. Aminu J Town kuwa ya fito yana magana akan zaɓaɓɓun gwamnonin da suka hau mulki ba za su iya taimakawa mutane ba, sai dai su dinga taimakawa 'ya'yansu. Yayin da ya fito yake ga wata magana, Aminu J Town yake cewa dan Allah dan Annabi da taimaka a taimaki wannan matar, ba ta da wanda zai taimaka mata. Kuna gani gabaki ɗaya cutar kanta ce ta kama ta da kuma namanta gabaki ɗaya ya fara zagonyewa. Shi yasa suke so a taimaki wannan mata domin a kai ta asibiti a duba lafiyarta. Kuma ya fito yana magana akan shugabannin da suka hau mulki kamar Bola Ahmed Tinubu, bai san masifar da take cikin talakawa ba. Ya hau mulki ne kawai domin ya samu kuɗaɗe. Shi kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf kawai burinsa ya rushe-rushe, ba wasu kuɗaɗe da ya fitar domin a taimaka mutane. Sai kuma gwamnan Bauchi da masifar take garinsa. Ya fito ya yi magana akan abubuwan da suke faruwa akan gwamnonin da ba sa taimakon mutane. Kuma ya ce wannan baiwar Allah tana neman taimako ido rufe saboda gidan da take ciki ma gabaki ɗaya ruwa ya fara cinye shi. Masu sauraro, dan Allah dan Annabi da ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai.